Batu wanda ya shafi a cewa gwamnati tana karɓar naira 1,000 ko 3,000 ko kuɗi na wanda ya shafi wata abawai a fili ba gaskiya ba ne. Wannan kuɗi ne na 'yan kasuwa na kwantenar da aka ƙera musu kantin kasuwa, kuma su suka yadda suka kawo takarda suka lamunce, kuma su suke biyan kuɗaɗen su. Kuɗi ne na kwantena, ba inda takarda ta nuna cewar ga kuɗin fili a rubuce, kuɗi ne na kwantena, kuma kowa ya san kuɗin kwantena yake biya, ƙarfen da aka gina ma tsakanin ƙarfe da kuɗin ma'aikata masu walda da sauransu. Sunana Isa Rabi Ibrahim, babban mai taimakawa gwamna na musamman a kasuwannin jihar Kano birni da kewaye na biyu.
A wancan rahoto da jaridar Premium Times ta fitar, kuma an ga sunanka ya fito a ciki na cewa gwamnatin Kano ta sake yanka wurare ana siyarwa bayan kun zo kun kori waccan gwamnatin da cewa ta yanka wuraren nan tana siyarwa.
Wannan batu ba gaskiya ba ne. Babu wanda ya je yanka filin idi, kuma ba a sai da filin idi ba, kuma asali ma dai yanzu nan ba da daɗewa ba insha Allahu ayyuka za su kankama a ainihin filin idi, kamar yadda kowa yana wuce yana ganin signboard na abin da gwamnati ta ƙudiri niyya za ta yi na alheri a wannan masallaci.
Menene amma ya faru? Saboda takardu da ake gani a kafafen na sada zumunta cewa ga wasu sun ba da kuɗi ko an nemi wasu ba da kuɗi, menene yake faruwa?
Wato akwai mutane da suke zaune sama da shekara 30 waɗanda suke 'yan tebura da 'yan kwantena a wannan waje. Wannan ainihin aikin filin idi ya sa dole za a ɗauki measurement na ainihin katanga yadda take, wanda da waccan gwamnati ta baya ta yanke wannan filin idi bayan ta yi kantina kuma ta yanka wa 'yan kwantena ta zo ta saida musu. Allah cikin ikonsa mai girma gwamna ya je gani ya ce bai aminta ba, bai lamince ba. Don haka dole a zo a mai da katanga inda take ta ainihin masallaci. Dan shi da ikonsa yana mulki a jihar Kano a ce ya yanki ɗakin Allah ya ba da shi a je a kasuwanci, ya ce bai iya wannan abu. Da haka sakamakon yin wannan katanga dole ya zama sai sun cire ainihin kwantenonin su na da, an zo an yi ainihin kwantenonin da za a mayar. Idan kuma ka riga ka mai da gini ka dawo da shi ainihin inda yake, to waɗannan kwantenoni ba su koma ba.
A rage girman wajen kenan.
Don haka dole za a yi kwantenoni sababbi, wanda wannan kwantenoni dole ka san ba kyauta za a bayar ba. Duba da yadda ko a gwamnatin baya abin da aka ainihin yi waɗannan kwantenoni naira 500,000 aka yi su, a yanzu kuma aka yi ta a 330. Saboda haka kuɗi ne na kwantena, amma wasu waɗanda ba su sani ba suna cewa mai girma gwamna ko kuma gwamnati ta naje tana sai da fili.
Amma waye ya yi kwantena?
'Yan kasuwa ne.
'Yan kasuwa ne suka yi kwantenar su kuma su suke siyarwa a tsakanin su.
Kwarai daga shugabancin 'yan kasuwa sun kawo mana takarda cewar suna neman a sahale musu zai su yi wannan kwantena, kuma ga ainihin proposal abin da suka za ta, kuma aka duba aka ga cewar wannan kwantena ta yi matuƙar sauƙi duba da yadda aka yi ta a baya akan naira 500,000, wanda in ka ɗauko 500,000 ɗin shekara 10 baya magana ake ta miliyan 2 ko 3. To da haka aka sa hali cewar a samu mutum da zai je wannan kwantena, kuma suka yadda suka amince suka mana a rubuce cewar kowane mutum wanda ya samu wannan ainihin kwantena zai biya kuɗin wannan kwantena 330,000.
Ya makomar su asalin wanda suke kasuwanci a wajen?
Duk suna nan kuma su suke mallakar wajensu.
Yanzu misali sharaɗin in mutum zai mallaka sai in a da ɗan kasuwa ne a wajen ko a'a an samu ƙari yanzu?
Ba wani mutum wanda ya mallaki kwantena wanda ba ainihin ɗan kasuwa ba, illa su 'yan kasuwa wasu da suke ganin cewar kamar ko ba za a iya da su ba, sun zata irin mu gwamnatin mu ta irin waɗancan mutanen ce ba a fada a cika, da haka suke tsammanin cewar ba za ba suke sai da ainihin tsohon allocating ɗinsu, wanda kuma hakan ta sa wasu da yawa da ba 'yan wajen ba suna samu.
Yanzu kenan 'yan kasuwa ne suka yi tsarin su, ita gwamnati ta mara musu baya.
Ƙwarai kuwa da gaske, wannan batu haka yake.
Wani ƙarin bayani za ka yi saboda watakila waɗanda wasu yadda suka ga labarin wasu da dama sun ji ba daɗi a ce gwamnatin da ta yi wancan cewa ba za ta lamunci yanka wurare ba kuma ta sake siyarwa.
To abin da zan ce shine duk lokacin da mutum ya zo maka da zance, in dai har kai wato mai son gaskiya ne, to ka bincika kamar yadda Allah ya faɗa ya umarni a cikin Alƙur'ani. Mun yi mamaki, akwai mutanen da muke ɗaukar su mutanen kirki, musamman wasu mutane da muke ganin suna ƙasashen waje wanda mun san Allah ya ba su baiwa. Dan duk mutumin da Allah ya ba shi fikira ta ƙwaƙwalwa har yana jin yare ba ɗaya ba ba biyu ba har da yaren kusancin taliya, to kaga zaka ga wannan mutum wani special mutum ne na daban. To amma kuma idan ya zamanto cewar yana karɓar zantuttuka waɗanda suke lahau, ma'ana zance yasassu, yana sanarwa, ya zama mai yin shaidar zir. To kuma idan ainihin kana yin shaidar zir, to ƙarshe zaka zo duk tarin ladanka zaka ga an kwashe an ba wannan mutum domin ka zalunce shi. Da haka mutane ne masu daraja a wajen mutane ne da muke ganin suna da ilimi kuma suna kwatanta gaskiya, amma shawarar mu gare su shine duk lokacin da suka ji labari su bincika sannan su aiwatar. Haka kuma gidajen jaridu su kiyaye da faɗar labarurrukan da suke ba na da gaskiya ba.
Zan so ka rufe da abu guda, shine batun shi wannan kuɗi da ake ta karɓa cewa wannan kuɗi ba gwamnatin Kano yake zuwa gare ta ba, kuɗi ne na 'yan kasuwa a bayaninka.
Ai magana ce a fili, kowa ya riga ya sani gwamnati ta yi duk abin da za ta yi na taimakawa al'umma. Amma batu wanda ya shafi a cewa gwamnati tana karɓar naira 1,000 ko 3,000 ko kuɗi na wanda ya shafi wata abawai a fili Ba gaskiya ba ne, wannan kuɗi ne na 'yan kasuwa na kwantenar da aka ƙera musu kantin kasuwa, kuma su suka yadda suka kawo takarda suka lamunce, kuma su suke biyan kuɗaɗen su. Kuɗi ne na kwantena, ba inda takarda ta nuna cewar ga kuɗin fili a rubuce, kuɗi ne na kwantena, kuma kowa ya san kuɗin kwantena yake biya, ƙarfen da aka gina ma tsakanin ƙarfe da kuɗin ma'aikata masu Allah da sauransu, wanda wannan asasin na 330,000 taimako ne da alhairi.